분신사바, 분신사바, 置いてください。 분신사바, 置いてください。 분신사바, 분신사바, 置いてください。
Ina kuke zuwa da daddare?
A wannan makabarta.
In kin ga mutum kina ganin hanjin shi ko ba kya gani?
Ina ganin shi.
Eh?
Ina gani.
Kina ganin hanji?
Maita abu ne da yake da dogon tarihi a cikin ƙabilu na duniya, a bisa saɓanin al'adar mutane game da maita. Daga cikin mutane akwai waɗanda al'adar su maita shine mutum ya je ya karɓi wani tsafi, a tsafa shi, a canja shi, ya riƙa canja kama cikin dare, yana iya koma kowace irin halitta kamar yadda aljanu suke yi. Yayin da a wajen wasu maita gado ne, wata cuta ce wacce mutane suke gada daga iyaye da kakanni. Ta yadda duk wanda ya aure a wannan familin zai zama 'ya'yansa sun zama mayu. Ta yadda shi ma ɗan da aka haifa zai haifi ɗa maye, da haka da haka duk wanda ya haɗa jini da su maye ne. A cikin ɗabi'ar mayu wacce ta shahara, an ce mayu suna ganin kayan cikin mutum. Haka zalika mayu sukan iya tashi cikin dare su yi tafiya ba tare da gangar jikinsu ba, ma'ana da kurwarsu kamar yadda ake faɗi. Yadda suna iya mu'amala da kurwar duk wanda suke so su yi mu'amala da shi, musamman wanda baya addu'o'i ko baya magungunan mayu, ta yadda za su iya alaƙa da shi a cikin bacci, ta yadda za su iya cutar da shi. Sai dai ta fuskar addinin musulunci malamai na da maganganu game da maita. Da yawa daga cikin malamai na cewa babu maita, abin da aka sani a Alƙur'ani shine kamban baka. Inda a ce akwai cutar maita, to da addini ya magana akan ta, saboda abu ne da yake da alaƙa da gaibu, ma'ana yake da alaƙa da ruhi, yake da alaƙa da abin da ba a gani. Shi ko addinin musulunci tuni ya gama mana bayanin dukkan wata cuta da take da alaƙa da gaibu, abin da ya shafi aljanu, abin da ya shafi ciwon hassada, kamban baka da sauransu. Sai dai waɗanda suke cewa akwai maita suna kafa hujja da tasirin maita ɗin a cikin mutane. Akwai mutane da dama da maye zai tanka su, ƙarshe suka ga cutar ta kama shi. Masu kore maita suka ce wai wannan shine kamban baka. Sai dai masu tabbatar da maita suna tabbatar da wasu hujjojin bayan waɗannan, suna cewa sau nawa ne ake mafarki da maye a cikin bacci ya taɓa wani, ko washe gari a samu wannan wanda ya taɓa ɗin ya waye gari da rashin lafiya. Sau nawa ne maye yake wa wani barazana zai zo masa a cikin bacci kuma ya zo masa ɗin. Ɗabi'a ce ta mayu, sukan faɗi da bakin su cewa sun ga kayan cikin mutum ko kuma sun ga wasu sassa na jikin ɗan adam. Da wannan ne suke cewa rashin ganin ambatanta Alƙur'ani baya kore tabbatuwarta. Yayin da wasu malamai suka nazarci hujjojin kowane ɓangare, suka tsaya a tsakiya, suka tabbatarwa da kowa abin da yake gaskiya ne, suka kore ce maita abu ne da Allah bai halitta da sunan maita ta yadda wani zai gada a jikin wani ba. Amma maita akwai ta, ba za a ce babu ita ba, saboda me tasirinta da ake gani a cikin al'umma. Sai dai maita ba komai bace face tsafi da cutar aljanu wanda ake gada iyaye da kakanni. Ba aka san da wasu suke faɗi wai maye wasu mutane ne da Allah ya halitta da nufin su ba da magani sai suke cutar da mutane, saboda suna ganin kayan cikin mutane, madadin su faɗi maganin cutar da za ta take damun mutum, kai tsaye sai su fake da wannan su riƙa kama mutum. Wannan magana ba ta da inganci, ba gaske ba ne. Babu wani mutum da Allah ya halitta a jininsa da sunan maye zai riƙa ganin kayan cikin mutum. Maita a magana ta gaskiya tsafi ne da sihiri da kuma cutar aljanu. Kenan daga cikin nau'in aljanu akwai aljanun da suke iya ɗamfarar mutum, suna iya nuna masa kayan cikin ɗan adam, saboda aljani yana iya ganin haka. Kamar da daga cikin aljanu akwai waɗanda suke ɗamfarar mutum su riƙa nuna masa wani gari daga inda yake, su nuna masa cikin wani gida ba tare da an buɗe ƙofar gidan ba. Duka wannan yana cikin tasirin aljanu kamar yadda bokaye suke yi. To da wannan ne muke cewa maita tabbataccen abu ne, ko dai an gaje ta ta hanyar aljanu ko kuma a gaje ta ta hanyar sihiri da tsafi. Dan da wanda yake so ya zama maye zai je wajen boka, boka ya bashi maita bisa sharaɗin lallai ne za a bashi wannan maita, amma fa za ta riƙa bin 'ya'yansa domin wannan aljanun za a riƙa gadar su, sai ya amince, sai ya zama da duk wanda ya aure a wannan familin sai irin wannan jinin ya riƙa bin sa. To daga nan ne mutum zai gane kuskure ne mutum ya yi watsi da neman magunguna da suka shafi mayu a daidai lokacin da ake zaton cewa maye ne ya kama wani. Dan daga shi suna maita kuma ana ganin tasirin maita ɗin. Babu maganin da ya kamata ɗan adam ya lazumta irin azkar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar daga sharrin ruhi mai sharri. A wannan wata yarinya ce karama wacce aka kai ta wajen wani mai magani, wanda abin mamaki da kanta take ba da labarin yadda take aikata maitatta, tare da cewa ita ba mai bace, bata gada ba. A cewarta ta sha maitan ne a makaranta inda aka yaudare su aka ba su maita suka sha. Bayan nan gurin daga nan take iya ganin kayan cikin mutum, daga nan gurin tana iya tashi cikin dare ta tafi makabarta, amma ta wace hanya? A cewarta Tana zama ɓera ne. Labari ne mai kama da tatsuniya, irin tatsuniyar nan ta shekaru aru-aru wacce ake gada iyaye da kakanni. Amma kuma ga abin hakika ne yana faruwa a wannan zamanin namu na yanar gizo da wayar hannu. Bari mu saurari hirar da mai magani da ita a daidai lokacin da ke ƙoƙarin karya mata wannan maita.
Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi, ya haƙuri hajiya, karki haka. Eh, jarabawa. Ina tashin ki, na kuke zuwa da daddare?
A wannan gabata.
In kin ga mutum kina ganin hanjin shi ko ba kya gani?
Ina ganin shi.
Eh?
Ina gani.
Kina ganin hanji? Kina ganin hanji? Allah ya sauƙi. Faɗa mu ji, kina gani ko ba kya gani? Ya kun zo lafiya?
Lafiya kalau.
Sannu sannu. Daga ina?
Daga Ubi.
To, sannu da zuwa.
Sannu.
Sannu da zuwa. Yau kwanan ku na?
Kwana mu 4 yau.
Hudu. Ku ga sarki ba.
Na yi kuka.
Allah sarki.
Shekaran jiya kwana na biyu da muka sun kai ka ce mu shiga, mun shiga, sun ce kai ka gaji.
Eh, lokacin na tashi.
Na fita da hawaye ne.
Ya haƙuri mama. Ya haƙuri.
Wallahi.
Ya haƙuri, ganin ne namu ne sai haƙuri.
Wallahi.
Eh, to a kina bayanin yarinya kin zo da ita. Me yake faruwa? Su na tashin ki, na kuke zuwa da daddare?
A wannan gabata.
Na?
Gabata.
Ina kuke zuwa?
Gabarata.
Eh?
Gabarata nake.
Makabarta kuke zuwa. Kuna zuwa ku ne?
Akwai wata da ta maye ta mutu, tana zuwa wannan nata. Muna zuwa mu tashe ta.
Kuna zuwa makabarta kuna ganin mamacin. Kuma kuna magana da su ne ko kuma kuna ganin su ne ku dawo?
Muna magana da su, sai mu dawo. Sai mu tsalle. Sai mu buga hannu.
To ta ina kike fita? Karfe nawa da daddare ne ko da safe ko da rana?
Da daddare.
Da daddare kuke fita. To ke ta ina kike fita? Sai an kulle ƙofa ko ba a kulle ƙofa?
Sai an kulle ƙofa.
Na?
Sai an kulle ƙofa.
In an kulle ƙofa da daddare kuke fita?
Eh.
Kuna fita ta sama ne ko ta ina?
Ta sama.
Allah ya sauke.
Aya.
Me kike zama da daddare?
Abu ne nake zama.
Ne?
Akwai wani abu ake bani nake zama kan shi.
Kina zama kyanwa ne ko bera ko zaki ko me kike zama?
Bera.
Eh?
Bera.
Kike zama da daddare. Allah ya sauke. Yanzu a raba ki da shi ko dai kar a raba mun miki kange?
A raba ni da shi.
Kin yarda a cire ko a bari?
A cire.
To in kin ga ko tuwo ne yake ko shinkafa za ki gani ko ba kya ganin wannan?
Ina gani.
Kina gani. Allah ya sauke. Yanzu ma da wa kika ba sa gida?
Ba kowa.
Ba ki ba kowa ba. Da mun kin ba da waye?
Wata yarinya ne na ba.
Na?
Wata yarinya ne na ba.
Ban ji ba.
Wata yarinya ne na ba ta.
Wata yarinya kika bata wadda kuke fita, amma ba gidanku take ba.
A'a, tana ɗayan Hausawa ce. Lokaci da aka kawo Enugu.
Eh, a can ne aka baki.
Eh, a school da aka bani na.
Maita a school ne aka baki. An baki a sweet ne ko a kuɗi ko a cingan ko pencil?
Abu ne mai cingan abinci muka haɗa cingan.
Na?
Cingan.
A cikin cingan kuma wurin cin abinci. Shi ne aka baku. Wannan masifa Allah ke. Eh, Allah ya mana magani. Yanzu waye da waye da kika ɗaure su suna hannu? Hmm?
Wannan ne.
Na?
Wannan ne na ɗaure shi.
Kakanki ne ko mama?
Shaibu.
Shaibu, wane ne Shaibu? Hajiya, kin san Shaibu?
Yan babun, yaron babun.
Allah Allah fa.
Ta duba. Kowa dai kowa da nashi.
Allah sarki, Allah ke. Allah ya sauke. Allah ke. Allah ka sauke. Wannan masifa ba daɗi. Yanzu a cire ko a bar miki idan naki guda nawa ne?
Guda.
Na?
Huɗu.
Ki faɗi gaskiya, kina guda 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 nawa ne?
Huɗu.
To ya kina ce biyu huɗu? Ina da ina kike gani ido huɗu?
Ina ganin Kano, ina ganin Abuja.
Ko ina kina zuwa da daddare, ki je Abuja, ki je Kano, sai kuma ina?
Sai Abuja.
Da daddaren ne kike gani ko sai kin tafi ne?
Da daddare nake.
Za ki ga Kano, za ki ga Abuja. Ah! Wannan ke babba ne. Kin kina nan ƙauye ki je har ki ga Abuja daga nan. To Allah ya kyauta. Wannan masifa ne. Ba ƙarami ba.
In ce ba zan zo gida ba.
Irin masu ba da irin wannan 'ya'ya malam.
Wani kwana 40 wani wata 2 ba ta da gyatuma ne ta kwasu.
Irin wannan Allah sarki, irin wannan masifa hajiya.
Sun bari mini, sun gudu, sun bari mini.
Ai ba za a yafe musu ba hajiya.
Sun gudunta, sun bari. To ni ce to hannu yaro ba zan yanka.
Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi, ya haƙuri hajiya, karki haka. Eh, jarabawa ne. Ki yi haƙuri, jarabawa ne, Allah zai kawo sauƙi. Ita ma ba yin ta ba ne, za a raba ta da abu insha Allah yau ɗin nan kuwa. A samo ruwan ku kawo mana hajiya.
To,
A samo ruwa ɗan kofi a zo da shi.
to,
Za a cire yanzu yanzu. Kuma ne. Ruwan ya yi a raba biyu hajiya.
ce,
Eh, a raba shi biyu, bari a raba biyu. Bismillah. Allah ya sauƙi. Da wannan ta sha kaɗan hajiya, ta je ku je waje sai a wanke fuskanta. A wanke fuska sai ku dawo. Kun shi na magani. Ba ta sa hannu, kawo hannunki. Ko da za ta yi wankan magani kar ya taɓa kanta.
to,
Ba ta murfin ki.
su ne suka ja gashin nan an same ta.
A kai, sha sha kai, shafa.
Eh,
Shafa duka. Allah ya sauke. Ƙara mata.
eh,
Allah ya sauke. Jarabawa ne. Wannan hajiya ki sa shi a wuta. Ka sha ka.
to, bai da ni kuma
Eh, shafa ka. Yawo.
Ki zo mu sashi na
To ku je waje shi kenan. Allah ya sauke. Yanzu kina ganin hanjin ko ba kya gani? Ba kya gani ko? Kalle ni to. Juya ki kalli mama kaka. Kina kallon nata?
A'a.
To shi kenan. Allah ya sauke.
eh,
Ba ta gani mama. To yanzu magani za ku zauna sai ku sha, an kuma za a haɗa muku ku tafi duka ku sha. Sai ku yi magana da discipline.
inde ina magana
Ku je ku share mama saboda akwai jama'a na tausaya miki ne.
jama'a sosai, jama'a sosai, ina lafiya gidan.
Akwai jama'a ɗauki kofin fita da shi.
To ƴan uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari wannan labari mai cike da ban mamaki da wannan abu da ya faru na yunkurin karya ita wannan maita. Za mu nazarci wannan bidiyo ta fuska biyu. Fuska ta farko, menene hakikanin gaskiyar canja wannan yarinya ta koma bera ta je makabarta? Fuska ta biyu, menene hakikanin gaskiyar yiwuwar a karya maita? Amsa game da fuska ta farko, ba shakka a ɗabi'a Allah bai halicci ɗan adam ya canja daga ɗabi'arsa ta ɗan adam ya koma bera ko kare ko ta ɗabi'a ba. Amma ta fuskar sihiri da tsafi ɗan adam yana iya rikida. Amma galibi masihirta sukan iya bin wani wato hanyoyi ne na rufa ido, ɗan adam ya rikide a idan a ganin ido kake ganin haka, kamar yadda bokayen Annabi Musa alaihi salatu wasalam suka jefa sanda ta zama maciji. Kaga kenan ɗan adam in sanda ya koma maciji, ɗan adam zai iya canja halitta a ganin ido, amma a hakika bai canja ba. Sai hanya ta biyu, wacce ita ce hanyar da a hakika mayu suke bi, shine hanyar mu'amalantar kurwa. Ta yadda ga ta a gida tana bacci, amma aljanun da suke aka wakilta akan wannan maitar za su bebe ta su tashi kurwarta a cikin bacci. Ita za ta ga sanda ta tashi, amma gangar jikinta bata tashi ba, kamar za ta ke ganin abin a mafarki ne. Ƙarshe kuma har ta kai ga ta koma irin halittar da aka nuna ta koma, ita take ganin haka, wani baya gani. Sai kuma inda za su je su yi ɓanna ɗin, ma'ana wanda ake so a taɓa, zai iya ganin ɓera ya zo ya kawo masa ya gushi, daga nan ya tashi da rashin lafiya. Zai iya ganin kare ya tare shi, daga nan ya tashi da rashin lafiya. Wannan abu ne da mai yiwuwa ne a tsari na wato mu'amalar aljani da ruhin ɗan adam. Amma game da yiwuwar karya maita, ba shakka abu ne mai sauƙi a karya ta matuƙar sihiri ce ko cutar aljanu, domin addini ya karantar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'ummarsa hanyar da za su kori aljanu da hanyar da za su karya sihiri. In aljanu ne, in an kore su shikenan an warke. Idan sihiri ne, idan aka karya sihirin shikenan an warke. Da wannan ne nake ganin ba abin mamaki ba ne da shi wannan malami ya karya maitar ita wannan yarinya. Sai dai ya rage da menene gaskiyar hakikanin abin. Shin yarinyar ƙarya ta tsara ko ko a'a haka abin yake? Sai kuma shi mai maganin, shin yan dabaru ne na masu magani ko ka hakika ne? Wannan wani abu ne da ba zan iya cewa komai akai ba. Mu dai mun kawo muku labari a yadda muka same shi.
Kuma mun tabbatar muku da cewa akwai maita, amma ba halitta ce da Allah ya saukar ba, cuta ce ta aljanu da kuma cuta ta sihiri. Abubuwan da aka ambata a cikin labarin masu yiwuwa ne ta fuskar alaƙar aljani da ruhin ɗan adam ko ta fuskar alaƙar sihiri da ruhin ɗan adam. Wallahu ta'ala a'lam. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.